Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban sabon labarin mu mai suna Malama Ladi, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda yanzun ke ina aka tura ki? Rose ɗin ta tambaye ta. Zaria cikin Kufena. Tana murmushi Rose ta ce, kin ga su ma su Hauwa da Mary duk arewa aka tura su. But su side ɗin Kano ne, ita kuma Maryam tana nan Kwara State, sai dai ta yi nisa sosai yanzu. Fuskar Ladi duk ya nuna damuwa, ta kalli Rose ta ce, yanzu kenan duk babu wacce take kusa da ni? Gaskiya babu, ai ina tunanin ku kaɗai ne kuka samu wannan ci gaban. Sai dai ko Daniel, but shi ban san inda aka tura shi ba. Gyaɗa kanta Ladi ta yi tare da furta, ba tare da ta furta komai ba. Miƙewa Rose ta yi tana faɗin, yanzu bari in je kar a ji ni shiru, sai kuma idan na sake dawowa mu yi sallama. Tunda na san ba dawowa za ki yi ba ko? Ladi ita ma ta miƙe ta ba ta amsa da i, sannan ta ƙara da faɗin, ki bari in kawo miki ruwa please mana. Sai ta yi gaba tana fita ta shiga ɗakin Ma, a nan ta ɗauko mata pure water. Har waje ta raka ta suka sake sallama kafin ta shigo gida. Ko da Baba ya dawo ma ta yi masa bayani ya yi murna ƙwarai da gaske, sai dai alhinin rabuwa da ‘yar tasu duk ya dame su. A ranar haka suka kwana sukuku duk babu walwala a fuskarsu. Ladi ita ma a fanninta duk ta damu. Idan ita ne gwara ta ajiye aikin, sai dai yadda iyayen nata suka nuna farin ciki da ƙaruwar nata. Hakan yake saka ta ta ji sanyi, ko ba komai za ta ji ɗuminsu tunda su kaɗai ne gatanta. Ta san wahalar da suka yi, suka biya mata kuɗin makaranta, yanzu kuma abin da za ta yi kenan don ta biya su. Washegari ma ta kira Anty Kera sun yi magana da ita, inda ta yi musu alƙawarin za ta je har unguwar da Ladi za ta yi koyarwa ta kama mata gidan haya. Da farko sun yi maganar a gidan Kera ɗin za ta zauna, sai dai Kuregu da cikin Kufena akwai tazara, dole sai ta hau abin hawa. Kuma hakan zai takura ta, sannan za ta iya ma yin latti. Hakan ya sa suka yanke shawarar kama mata haya don samun sauƙi. Zuwa nan da Saturday ne Ladi za ta tafi, don haka sai ta soma bin dangi ana bankwana, duk da ba wani ‘'yan uwa ne da su ba. Don sun yi musu nisa sosai, ‘yan uwan mamanta ma ba a nan suke zaune ba. Ƙanwar babanta ne take garin tare da iyalanta, da yake ita Allah ya albarkace ta da yara, sun kai su bakwai. Babban ɗanta namiji ne kuma shi ne yake son Ladi, amma yanzu shi ma ba ya garin, yana can Lagos neman kuɗi. Jefi-jefi suna gaisawa da Ladi ta waya. Rose ita ma ta zo ranar Friday. A nan ta yi mata wuni, sai dare ta rako ta har bakin titi ta samu napep ta tafi. Su Rebecca ma duk sun zo, sauran friend ɗinta na cikin unguwa. Saturday. A ranar sosai Ladi ta yi kuka saboda rabuwa da iyayenta. Ma ita ma sai da ta taya suka yi suka gaji. Duk kayanta ta riga da ta gama packing ɗinsu a cikin trolley. Baba ya fito samo mata tashar motar da zai kai ta har can Zaria. Shatar motar da zai kai ta har can Zaria, yana dawowa ya shigo ɗakin yana faɗin, Ladi, to fito ga taxi nan ya zo. Miƙewa suka yi ita da Ma. Baba ya ɗaukar mata trolley ɗin ya fita da shi, ita kuma Ma ta ɗaukar mata ƙaramar jakarta. Suna fita direban taxi ɗin ya fito ya amshi kayan ya saka a boot sannan ya koma cikin motar. Ladi sake rungume Ma ta yi tana shashsheƙar kuka, da ƙyar suka rabu. Ta shiga back seat, direba ya ja suka soma tafiya. Tana ɗaga musu hannu suna ɗaga mata. Shi kanshi baban sai da ya share ƙwalla duk da yana da dauriya. Ma gida ta shige tana zubar da hawaye cike da kewar ‘yarta. Sosai bayan magariba suka isa cikin Zaria. A wannan lokacin sosai Ladi ta jigata, don ba ta taɓa yin tafiya makamanciyar wannan ba. Ta yi barcin har ta gaji, duk ta yamutse ta koma abar tausayi. Gab da sun zo asibitin Wusasa motar tasu ta tsaya cak, hankalin direban ya tashi. Don shi ne yake a cikin ha'ula'i idan motar ta ƙi tashi. A lokacin Ladi tana kwance ta yi male-male, jira kawai take yi a ce an kawo. Jin an tsaya sai ta tashi zaune tana kallon wajen. Hasken NEPA na shaguna duk take hangowa, sai mutane tsilli-tsilli da ke zirga-zirga.
Wasu kuma suna rufe shagunansu. Inda direban yake ta kalla sai ta ga wayan babu shi, zuciyarta ce ta buga da sauri saboda tsananin tsoro. Fitowa motar ta yi sai ta gan shi ya buɗe gaban motar yana dube-dube. A hankali ta sauke ajiyar zuciya tana jin sanyi a ranta. Ba ta da ƙarfi ko na sisin kwabo, hakan ya sa ta koma cikin motar ta zauna. Ruwan da ta siya a hanya ne ta buɗe ta sha, ta sake kwantar da kanta jikin kujerar. Mintuna 10 ya ɗauke shi gyaran motar, Allah ya sa ba wani matsala ba ce, haka ya dawo ya ci gaba da tafiya. Lokacin da direban ya ce mata an kawo cikin Kuregu, sai ta ɗau waya ta kira Kera. Ita ta yi musu kwatance ta hanyar da za su bi, ai kuwa sai suka ganta a hanya tana jiran su. Shiga ta yi ta soma nuna wa direban hanyar da zai bi zuwa gidanta. Cikin Kuregun sosai suka shiga sannan suka kawo gidan. Gidajen wajen duk yawanci Kiristan ne, sai ɗaiɗaiku ne Musulmai. Ga shi kuma gidajen duk flat ne, babu wanda aka zagaye da katanga. Ita ma gidan Kera ɗin haka yake, gini ne kawai babu zagayen katanga. Suna zuwa mijin Kera Emeka ne a waje yana jiran su, shi ya taimaka musu ya ciro kayan ya shigar da shi gida. Sannan su ma suka biyo bayan shi suka shiga. Direba ya ja motarsa ya bar wajen da hanzari. Duk da gajiyar da ke cin Ladi, hakan bai sa ta ƙi yin farin ciki da murnar ganin ta gidan Kera ba. Don ba ta taɓa zuwa ba. Kera ɗiya ce a wajen ƙanwar mamanta da ke zaune cikin Kaduna. Nan Emeka da Kera suka yi ta nuna mata kulawa. Bayan ta ci ta sha ta yi wanka sai Kera ta umarce ta ta je ta kwanta. Dama ɗakuna biyu ne sai babban falo da kicin da toilet. A ɗaya daga cikin ɗakunan suka ba ta ta shiga ta kwanta sai barci. Kera ce ta kira ma ta sanar musu saukarta, sun yi farin ciki sosai. Haka suka yi sallama. Washegari sai ƙarfe 9:30 na safe Kera ta tashi Ladi, sai da ta yi wanka ta shirya cikin riga da siket na kanti roba, sannan ta fito suka yi breakfast gaba ɗaya. Har 'yar ƙaramar 'yarsu mai shekaru 2.5, Fatima sunanta amma suna kiranta Happy. Kasancewar sunan mahaifiyar Kera, Kera ta ci. Daga nan church suka nufa har da Ladin, babu nisa da gidansu da church ɗin tunda a unguwa ne, a ƙasa suke tafiya. Ladi ita ta ɗauki Happy a hannunta. Sosai cikin Kuregun ya yi mata kyau, sai kalle-kallen tsarin unguwar take yi. Babu wani hayaniya tamkar dai GRA, Musulmai ne da Kiristan a haɗe. Idan ma ka fito har a kama ka a yanka ba a san da wanzuwarka ba. Ko da suka isa cikin church ɗin, gefe Ladi ta samu ta zauna tana kallon al'adunsu. Duk da kuwa ya sha bamban da nasu, but ya burge ta matuƙa. Ƙarfe 1 suka taso suka nufo gida. Suna shiga Emeka bai wani daɗe ba ya ɗauki Happy ya saɓa a kafaɗa. Suka bar gidan. Gidansu suka nufa don yin ziyara. Su kuma su Kera kicin suka shiga suka soma girki. Suna yi suna hira sai dariya suke yi. Kera ta ce, yanzu idan mun gama zuwa 3 sai mu tafi. Ladi kamar za ta yi kuka ta ce, wallahi sai na ji ba na jin daɗin tafiya. Da na sani in zo da wuri in zauna a nan. Ga shi kuma har na soma jin daɗin zama da ku. Dariya Kera ta yi tana dafa kafaɗarta ta ce, kar ki damu, ai muna kusa da juna, idan kin samu dama za ki riƙa zuwa, ni ma haka zan ziyarce ki. Bayan sun gama miya suka dafa doya sannan suka raba biyu suka yi sakwara. Sai da suka ci suka kintsa sannan suka fito. Da nisa sosai da bakin titi da gidan amma kuma sun fi son hawan keke napep. Duk da kuwa ga masu mashin suna ta wucewa. Sai da suka fito titi suka yi tsayuwar mintoci kafin suka samu napep. Akwai mutum ɗaya a ciki, haka suka shiga suka faɗa masa inda zai kai su. Suna shiga cikin Kufena ɗayar matar ta sauka, su kuma ya wuce da su can gaban garin kamar za a je daji. A nan unguwar Fulani inda Ladi za ta koyar yake. Farkon unguwar idan ka shiga makarantar za ka soma cin karo da shi, sannan sai ka shiga cikin ƙaramin garin wanda babu yawan mutane. Kuma gaba ɗaya mazauna wajen Fulani ne makiyaya. Ɗaiɗaikun gidaje ne aka yi gini, sauran duk bukka ne. Kuma duk gaba ɗaya mazauna wajen babu Kiristan. Don gaba ɗaya rigar ne kaɗan. Gaba da rigar ne kaɗan za a same su, sai kuma cikin Kufena inda a nan ne suka fi yawa. Gidan da Kera ta kama wa Ladi haya gidan wata tsohuwar mata ce wacce take zaune ita kaɗai sai jikanta. A ƙofar gidan aka sauke su suka fito. Kera ta ce ma mai napep ɗin ya jira ta tunda ita za ta koma ne. Babu yawaitar mutane cikin garin bare ka ka ga yara suna giftawa. Don haka har suka shige babu wanda ya gan su. Da tsohuwar matar mai suna Inno suka ci karo, tana zaune gaban ɗakinta tana ƙullin kayan miya, irin su kukar miya da su gishiri. Ta gama wasu tana yin wasu. Ganin su ya sa ta washe baki tana musu maraba, tunda ta san da zuwansu. Kera ce kawai ta amsa, amma ita Ladi gidan take bi da kallo. Babu laifi, gidan da akwai kyau sosai kuma yana samun gyara a koda yaushe. Ginin siminti ne rabi, rabin kuma na ƙasa, amma duk an sumunce shi da siminti har da fenti. Ɗakunan kwana uku ne, biyu suna jere, ɗaya kuma yana can gefe da babu nisa da kicin. Sai bayi guda biyu da na bahaya da na wanka. Da akwai yalwar tsakar gida sosai, kuma gidan da akwai ƙaramin zaure idan za ka shigo. Sannan akwai rijiya a gidan can ƙarshen bango. Inno tashi ta yi tana washe musu baki kafin ta ce, "Bari in ɗauko muku mukullin ɗakin, maraba da zuwa." Shiga ɗakinta ta yi ta ɗauko musu, ta dawo ta miƙo ma Kera, tana kallon Ladi da sai yanzu hankalinta ya dawo wajen tsohuwar. Wannan ita ce wacce za ta zauna ɗin? Kera na murmushi ta amsa mata da "I, ita ce." "To sannunki." "Yawwa ma." Ladi ta amsa mata har da risinawa. Hakan ba ƙaramin faranta ran Inno ya yi ba, ga dukkan alamu za ta ji daɗin zama da yarinyar. Komawa wajen zamanta ta yi, lokacin su kuma sun shiga ɗaki bayan Kera ta buɗe musu. Babu komai cikin ɗakin sai ledar ƙasa da aka shimfiɗa. Ledar ƙasa da aka shimfiɗa, sannan sai ƙaramar katifa da aka jefar can gefen bango irin na 'yan boarding. Sai risho da bucket, duk Kera ce ta siyo a bisa umarnin Ma. Sai yanzu kuma da suka zo shi ne suka taho da ɗan abubuwan buƙata kamar su robobi da abin da za ta girka. Duk da kuwa dama an yi mata siyayyar kayan abinci. Akwai yawa sosai, shi ya sa an jima Emeka zai taho mata da su. Ajiye trolley ɗinta ta yi tana bin ɗakin da kallo, babu laifi yana da kyau duk da ciki ɗaya ne, har da sabon fenti ma an yi. Kera ma ajiye kayan hannunta ta yi tana kallon Ladi, da murmushi ta ce, "To Ladi, kin ga dai ɗakin, da fatan za ki enjoying ɗin shi, sai ki kula da kyau." Ladi dai ba ta ce komai ba saboda yanayin da ya zo mata ba a yanda ta saba ba. Ko school ɗin kwana ba ta taɓa yi ba, amma yanzu ga shi rana tsaka ta baro garinsu da iyayenta. Za ta yi rayuwa a yankin da ba ta taɓa zato ba. Ko me za ta tarar kuma? Zo ki raka ni, kar mai napep ɗin can ya gaji da jira. Lokacin Ladi ta kalle ta kamar dai za ta yi magana, sai kuma ba ta ce uffam ba, illa bin bayanta da ta yi. A nan Kera suka yi sallama da Inno sannan suka fice. Ladi ba ta shigo gidan ba sai da Kera suka yi nisa. Kafin ta dawo ciki duk jikinta a saɓule. Kallo ɗaya ta yi ma Inno ta shige ciki saboda yadda take ji ba za ta iya yin magana ba. Ita ma Inno ba ta tanka ta ba, tunda ta kalle ta sai ci gaba da ƙullun nata ta yi tana mai girgiza kai. Tana shiga ɗakin ta zauna bakin katifar ta buga uwar tagumi. Suna tsaye gindin wata darbejiya suna shan rake, su kusan huɗu ne, sai ɗaya da ke zaune jikin bishiyar ya duƙar da kansa yana wasa da ɗan siririn sanda a ƙasa. Zane-zane yake a ƙasan, ya yi shiru yana sauraron abokan nasa da ke ta labari suna dariya. Kallo ɗaya idan ka yi musu za ka gane ko su wane ne. Dukkaninsu su huɗun shigar kayan Fulani suka yi, kowannensu soke da adda da wuƙaƙe, yayin da na zaunen yake sanye da gajeren wando mai ruwan bula sai farar singlet da ya ɗaure goshinsa da jan ƙyalle. Ɗaya daga cikinsu ne bayan ya gabtari rake a bakinsa ya soma magana, duk da kuwa raken ya cika masa baki. "Gaye, ga fa mutuniyar taka can." A lokacin ne wannan matashin da ke zaune ya ɗago kansa, sai yanzun ya ƙare masa kallo. Sai yanzun na ƙare masa kallo, kyakkyawa ne sosai kuma fari ƙal. Kallo ɗaya ka yi masa za ka san jinin Fulani ne shi, duba da yadda komai nashi irin nasu ne. Gashin kansa baƙi siɗik kwantacce mai tsananin santsi. Yana da ɗan siririn saje da ya bari har saitin kumatunsa. Wasu manyan idanuwa yake da su masu matuƙar girma kamar ƙwai, farare sol-sol gwanin sha'awa. Sai dai yanda ya baɗe idanunsa da kwalli hakan ya sa suka ƙara masa matuƙar kyau ainun. Hanyar da ya san zai ganta ya kalla. Suna tafe su biyu kowacce da tulu a kanta. Bai hango fuskarsu ba sai dai bayansu da yake gani, sai da ya ja numfashi kafin ya ce, "Ilu, kira min ita."
Da sauri Ilu ya gaba yana kwaɗa mata kira tun daga nesa. Su biyun duka suka juya suna kallon sa kafin ɗaya daga ciki ta ce, "Ma'u, mutuminki ya hango mu kenan." Murmushi Ma'u ta yi. Daidai lokacin da Ilu ya iso wajensu yana kallon su da cewa, "Ma'u, ki hanzarta, gaye na kira." Kanta ta gyaɗa kafin ta kalli ƙawarta ta ce, "Hansatu, tafi min da tuluna, sai mun haɗe a can." Babu musu Hansatu ta amshi tulun tana cewa, "Don Allah kar ki daɗe, ki hanzarta, kin san gwaggona na jira na. Da shi fa za ta yi sanwa." To Ma'u, ta amsa mata tana yin gaba. Masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.